أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به والتابعه والتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi alaihi salatu wassalam. Bayan haka, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa ni'imarsa da kyautarsa da rahamarsa da ya mana, da ya azurta mu da ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam. To Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi, Allah ya ƙara mana kusaci da Annabi alaihi salatu wassalam. Allah ka sa in an gan mu a tuna da Annabi alaihi salatu wassalam. To yan uwa, muna ci gaba da tarihinmu na Annabi Yusufa alaihi salam. Mun kwana a hanyar da wato Annabi Yusufa zai isa izuwa ga Misira, wanda Malik bin Dar'i ya siye shi a wajen ‘yan uwansa, suka siyar da Annabi Yusufa a matsayin bawa. To Malik wato ya ga abubuwan mamakai dangane da Annabi Yusufa alaihi salam. Wato sai da ta kai Malik yana jin wato tasbihin a taslimin mala'iku ga Annabi Yusufa, yana jin sallamar mala'iku ga Annabi Yusufa, kuma babu wani waje da suka yada zango, suka tashi suka tafi, wanda Malik bai ga albarkar Annabi Yusuf ƙarara da idansa ba. Har sai da ta kai suna tafiya dab da za su ƙarasa zuwa garin Misira. Rana sai ta ƙwalle, ai sai Allah ya turo wani farin girgije, sai ya zo saman kan Annabi Yusufa, ai kawai sai ya masa rumfa. Idan Annabi Yusufa ya matsa, wannan girgije sai ya bi saman kan Annabi Yusufa. In Annabi Yusufa ya tsaya, wannan girgije sai ya tsaya. Wannan duka Malik yana gani da idanuwansa. Sai da suka zo dab da za su shiga garin Misira, Malik sai ya ce da Yusufa ya je ya wanka. Annabi Yusufa ya je ya wanka, ya ɗauki kaya masu kyau na ado ya ba wa Yusufa ya ce ya sa. Annabi Yusufa ya sa wannan kaya, suka ƙarasa suka shiga izuwa garin Misira. Garin Misira a wannan lokacin, sarkin garin Misira ana ce masa Rayyan bin Walid. Wannan shi ne sarkin Misira a wannan lokacin. To akwai kuma wato mai tsaron taskokin garin Misira da garuruwan da suke gefen garin Misira, ana ce masa wato Huzƙilu. A wata ruwayar aka ce ba Huzƙilu sunansa ba, an gane ai, ana ce masa Ƙiɗifairu shi ne sunansa, ba Huzƙilu ba, saɓanin ruwaya duk ba yadda ba ta kayawa. To shi wannan Ƙiɗifairu shi ne wanda yake kula da taskokin garin Misira da garuruwan da suke gefen garin Misira. Wannan ta sa Annabi Yusufa aka sa masa wannan kaya. Malik ya kawo shi kasuwa don ya siyar da Annabi Yusufa. Sai zamana cewar duk wanda ya zo In ya kalli kyan Annabi Yusufa da tsarin zubin halittarsa, sai ya masa kuɗi. Sai wani da ya zo, in ya ga kyan Yusufa, sai ya ƙara kuɗi a bisa kuɗin tayin farko. Haka aka dinga taya Annabi Yusufa, ana taya Annabi Yusufa, ana ƙara masa kuɗi, har sai da ta kai shi wannan Ƙidifairu sai ya zama da cewar ya zo ya ga Annabi Yusufa, sai ya ɗarsu a ransa yana son Yusufa, kamata ya a ce shi ya mallaki Yusufa. To shi wannan Ƙidifairu sai ya zo ya ji irin kuɗin da aka yi wa Annabi Yusufa, sai ya ce to shi ya sai Yusufa a kan naira dinariya 40, sannan kuma zai ba da wato kaya na sawa ƙirar Misira set biyu da takalma na alfarma irin na Misira, zai ba da set biyu. Wannan ta sa sai tayin shi wannan Ƙidifairu sai ya zama da cewar ya yi sama. Sai wannan Malik sai ya siyar da Annabi Yusufa ga wannan Ƙidifairu. To wannan Ƙidifairu ya ɗauko Annabi Yusufa ya kawo shi zuwa gidansa. Yana shiga da shi gida, to yana da mata, matarsa ana ce mata wato Zulaikha a wata ruwaya kenan. A wata ruwayar aka ce sunanta wato Darka, a wata ruwaya kenan. A wata ruwaya kuma aka ce sunanta Ra'ila bintu Ra'iyalu, Ra'ila bintu Ra'iyalu, wannan shine sunanta. To amma saɓanin ruwaya na malaman tarihi duk ba yadda baya kayawa. To amma ita wannan Zulaika matarsa tana ganin mijinta ya shigo da wani ɗa kyakkyawa, sai ta ce, ya Aziz, ya kai wannan mai mulki wanda yake mulkar taskokin Misira baki ɗaya, wannan ɗafa? Sai ya ce wannan bawa ne na siyo shi, akrami masuwa a sai ayyan fa'ana aunar ta kizuhu waladi. Ya ce wannan ɗa ne na siyo shi, ya bawa ne na siyo shi, ki girmama masaukinsa, a ba shi ɗaki, a sa mar gado, a ba shi kaya na sawa iri-iri, da sannu wannan ɗan zai amfanar da mu, aunar takizuhu waladi, ko kuma ma mu riƙe shi a matsayin ɗa. In muka riƙe shi ɗa zai amfanar da mu, tun da daman kin gani da ke ba mu taɓa haihuwa ba. To malaman tarihi sun ba da bayani akan cewar shi wannan Ƙiɗifair ɗin wato mutum ne wanda baya iya gamsar da matarsa, ya gaza. To ita kuma matarsa Zulaika mata ce kyakkyawa, Allah ya halicce ta mai kyau, ga ta kuma a gidan sarauta. To wannan ta sa Annabi Yusufa sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara zamansa a wannan gida na ainihin sarkin da yake kula da taskokin Misira baki ɗaya. Annabi Yusufa yana shiga, yana fita, yana shiga, yana fita. Allah ya gaya mana wa kazalika makkanna li Yusufa fil ardi. Allah ya ce haka nan muka zaunar da Annabi Yusufa a cikin garin Misira, saboda me? Don mu sanar da shi wani ilimi na fassarar mafarki. Akwai abin da muke nufi nan gaba wanda za mu yi hukunci akan Annabi Yusufa. Allah ya ce a ƙarshen ayar, wallahu galibun ala amri. Allah shine marinjayi akan dukkan al'amari, walakin na aksaran nasi la ya'lamuna, amma mafi yawa yawan mutane ba su sani ba. Ma'ana akwai wani al'amari wanda Allah zai ba wa Annabi Yusufa dangane da wani ɗaukaka da wani muƙami, amma su ‘yan uwan Annabi Yusufa ba san wannan ba. To wannan ta sa Annabi Yusufa sai ya zauna a garin Misira, a wannan gida na sarkin da yake kula da ainihin wato taskokin Misira baki ɗaya. Annabi Yusufa yana shiga, yana fita, yana shiga, yana fita, har Annabi Yusufa ya kai munzalinsa a wannan gida. To Zulaika Sai tun da ta ga Annabi Yusufa a karan farko, kawai sai ƙaunar Annabi Yusufa ai kawai sai ta ɗarsu a zuciyarta, ta ji duk duniya ba wanda take so irin Yusufa. Daman kuma mijinta baya iya wadatar da ita, baya iya gamsar da ita, sai ta ga ga ɗa kyakkyawa, gashi matashi, kawai sai ƙaunar Yusufa sai ta ɗarsu a zuciyarta. Tana son sa a zuciya tun yana matashi har ya kai munzali a gidanta. Ta rasa ta yaya, ta wace hanya, ta wace fuska za ta ɓullo wa da Annabi Yusufa buƙatarta, amma ta kasa yadda za ta yi. A ran nan Annabi Yusufa yana zaune a gida shi kaɗai, sarki baya nan, sai Zulaika, ai Zulaika kawai ta rasa ya za ta yi. Ai Zulaika kawai sai ta shiga ɗakinta, ta gyara ɗakinta, sai ta ɗau ɗan mayafi haka ta yafa a jikinta. Ta ce, "Ina Yusufa?" Yusufa ya ce, "Gani." Yusufa ya amsa kiran uwar ɗakinsa. Ai Yusufa yana zuwa, ai Zulaika sai ta zauna a gefen gado, sai ta kalli Annabi Yusufa. Annabi Yusufa ya kalle ta ya ce, "Ya ke uwar ɗakina Zulaika, kin yi kira na, na amsa, na gani. Wani al'amari ne?" Ta ce, "Ya Yusufa, wani al'amari ne." Sai Annabi Yusufa ya ce, "Wani al'amari ne wannan?" Zulaika sai ta fara yaban Annabi Yusufa, tana cewa, "Ya kai Yusufa, ban taɓa ganin mai kyan gashi irin ka ba." Annabi Yusufa sai ya murmushi ya ce, "Ya uwar ɗaki na Zulaika, ai wannan gashi da kike ganinsa, ai da zarar tsufa ya zo, shi ne abu na farko wanda zai fara ratattakewa ya bar jikina." Sai ta ce, "Ya Yusufa, ban taɓa ganin mutum mai kyan fata irin ka ba." Yusufa ya ce, "Ya ke uwar ɗaki na Zulaika, ai wannan kyan fatar da kike gani, ai da tsufa ya zo za ta yamushe, za ta yankwane, za ta zama wani iri. Wannan kyan da kike gani ai na lokaci ne." Ta ce, "Ya Yusufa, ban taɓa ganin mutum mai kyan idanu kamar ka ba." Ya ce, "Ya Zulaika, ai wannan ido da kika gani, ai da zarar na mutu shi ƙasa za ta fara ci." Zulaika tana yaban Annabi Yusufa, Annabi Yusufa shi kuma yana ba ta naƙasun ainihin abin da take faɗa. To haka zalika, wato sai zamana Zulaika, wannan wuta ta zuciyarta tana ci, ta ce, "Ya Yusufa, haƙiƙa ne maka wata shimfiɗa, me zai hana ka zo ka zauna akan wannan shimfiɗa?" Annabi Yusufa ya ce, "Ya Zulaika, ai wannan shimfiɗa ga ainihin mijinki ya kamace ta, ya cancanta, ba gani ɗan yaron gida ba." Ta ce, "Ya Yusufa, me zai hana ka ɗora hannunka a ƙirjina, zan samu sanyi a zuciyata." Annabi Yusuf ya ce, "Idan na ɗora hannuna a kan ƙirjinki, ke za ki ji sanyi, amma ni kuma zan ji zafi." Ai Zulaika duk tayin da ta yi wa Annabi Yusufa akan wani al'amari, Annabi Yusufa shi kuma sai ya kawo mata akasin haka. Ai Zulaika da ta tabbatar da cewar Annabi Yusufa fa ba zai amsa mata buƙatarta ba, ai Zulaika kawai sai ta tashi wa gallaqatil abwab. Ai Zulaika kawai sai ta tashi sai ta kukkulle ƙofofi ta ko'ina, tana kullewa. Qalat haitalak, ta ce, "Ya Yusufa, ya isa, ya isa gare ka, ya Yusufa, gani, duk abin da za ka yi, na mallaka maka kaina baki ɗaya." Ai Yusufa ganin haka kawai sai ce, "Ma'azallah, kai, ina neman tsari daga Sarki Allahu, innahu rabbi ahsana maswa. Haƙiƙa mijinki, uban gidana, ya girmama masaukina, ta yaya zan ci amanarsa? In na haka ai ban kyauta ba." A wannan lokaci wasu malamai suka ce, ai Annabi Yusufa ai kawai sai ya ga Annabi Yaquba a tsaye yana yi masa haka, yana, "Yusufa, a'a."
To su annabawa ma'asumai ne, babu wani annabi wanda ya taɓa yin saɓo da ɗai daga cikin annabawan Allah. Kai, ba ma ya aikata saɓon ba, babu wani annabi da za a ce wannan annabi ne wanda saɓo ya ɗarsu a zuciyarsa, babu shi. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkake annabawa baki ɗaya, ya tsarkake su, ya tsarkake zukatansu, babu laifi, babu naƙasu, babu tawaya ga duk wani annabi da aka ce wannan annabi ne. To Annabi Yusufa, wato Zulaika, ai kawai sai ta himmatu ga Annabi Yusufa. Ganin haka, Annabi Yusufa kawai sai ya juya, ai kawai sai ya nufi ƙofa zai gudu. Ai Zulaika kawai sai ta bi Annabi Yusufa. Annabi Yusufa yana gudu, tana gudu, kawai sai ta kai tafka ta bayan Annabi Yusufa za ta riƙe shi. Ai sai ta riƙe rigar bayan Annabi Yusufa, ai kawai tana ja, rigar Annabi Yusufa kawai sai ta yage. Annabi Yusufa yana ƙarasawa zuwa ƙofa, ai yana buɗewa, wa alfa ya sayyidaha ladal bab. Ai Annabi Yusufa yana buɗe ƙofa, sai ga mijinta, ubangidan Annabi Yusufa, ya bayyana a bakin ƙofa. Yana bayyana, ga Zulaika a halin da take ciki, babu kaya a jikinta. Ga Annabi Yusufa yana gudun tsira, ga Zulaika, ga mijinta, ga ɗan rakiyar mijinta. Ai kawai ganin haka, Annabi Yusufa ya yi yunƙurin zai magana, ai Zulaika sai ta yi barab, sai ta kalli mijinta, sai take cewa, me za ka aikata, kowane hukunci za ka yi ga wanda ya nemi iyalinka da su'i, da wani abin ƙi? Ma jaza'u man arada bi ahlika bi su'i, me za ka yi wa wani hukunci ga wanda ya nemi iyalinka da wani abin ƙi? Kafin mijinta ya yunƙura ya ba ta amsa, sai ta ce, a'a, ni ina ganin kamata ya yi masa hukuncin bulala, a zane shi, ko kuma a kai shi kurkuku a ajiye shi zuwa wani lokaci a sallamar. Annabi Yusufa sai ya ce, a'a, ya ubangidana, ba ni ne na neme ta ba, ita ce ta neme ni a kankin kaina. Wannan fa duka Allah ne yake ba mu labari a cikin Alƙur'ani, a cikin Suratu Yusufa. Abin da yake faruwa tsakanin Annabi Yusufa da ‘yan uwansa, da kuma yanzu halin da Annabi Yusufa ya tsinci kansa a Misira. Annabi Yusufa, Allah yake ɗauko tarihinsa yake gaya wa Annabi Muhammadu, mu kuma Annabi Muhammadu yake ba mu labari a cikin Alƙur'anin da Allah ya bashi. Ai Annabi Yusufa ya ce, ba ni na neme ta ba, ita ta neme ni. Ta ce, a'a, ba ni na neme shi ba, shi ne ya neme ni. Ai wa shahida shahidin min ahliha, ai sai ga wani mai shaida ya ba da shaidar Annabi Yusufa daga cikin ahalinta a ɗakinta. Jariri ne a ɗakinta, shi yasa yana daga cikin jariran da suka yi magana suna zanin goyo. Akwai jaririn da ya ba da shaidar Annabi Yusufa, akwai na sahibu Juraij, sannan akwai na sahibu Ashabul Ukhdud, sannan kuma akwai Annabi Isa. Waɗannan jarirai ne waɗanda suka yi magana suna zanin goyonsu. Wannan jariri sai ya ce, a'a, a duba rigar Yusufa, idan rigar Yusufa ta tsage ta gaba, to Yusufa shine ya neme ta, shi yana daga cikin maƙaryata, ita tana daga cikin kuma magasgata masu gaskiya. Amma idan rigarsa ta tsage ta baya, to ita ce ta neme shi a kankin kansa. Don haka Yusufa yana daga cikin masu gaskiya, ita kuma Zulaika tana daga cikin maƙaryata. Ai ana duba rigar Annabi Yusufa, ai sarki yana dubawa kawai sai ya ga rigar Annabi Yusufa ta baya ta tsage.
Me ya ce? Kai, inna kaida kunna azim, wato sharrinku, kaidinku mai girma ne. Ya ce, Yusufa a'ridu an haza, Yusufa, ka kau da kanka don Allah ga barin wannan al'amari, wastaghfir li zambiki, ke kuma ki nemi gafarar zunubanki, innaki kunti minal khati'ina, domin kina daga cikin masu kuskure, kina daga cikin masu aikata laifi. Ki nemi ɗanki, ɗanya ɗan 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 ɗakinki, yaron gidanki, ki neme shi, wannan ai kaidinku ne. To a taƙaice, Annabi Yusufa, Allah subhanahu ta'ala ya ƙaddara wato shaidarsa a hannun wannan jariri. Allah ya kuɓutar da Annabi Yusufa. Abinda ake tunanin Annabi Yusufa ya aikata, bai aikata ba. Wa ya ba da shaidarsa? Wannan jariri. A gaban wa? A gaban sarki, ga kuma ita Zulaika. To ai sarki sai ya ce gaskiya ne. To wannan ta sa sarki kawai sai ya juya ga barin al'amarin ainihin Zulaika. To wannan ɗan rakiyar sarki ai yana fita kawai sai ya fara yaɗa wannan maganar ga iyalinsa. Ya ce da matarsa, ke wai ku kin san menene ya faru a gidan sarki kaza? Ta ce a'a, ban sani ba. Ai kawai sai ya fara bata labari, kin ji, kin ji, kin ji, kin ji. To ka san al'amari irin wannan. Ita ma sai ta ba wa ƙawarta, ƙawarta ta gaya maƙociyarta. Ai wannan magana kawai sai ta yi infisha'i a cikin da'irar garin Misira, cewa matar sarki wanda yake kula da taskokin Misira ai ta nemi ɗan yaron gidanta. To wannan ta sa wannan magana sai ta dinga infisha'i, har ma suka ƙirƙiri wata waƙa suna cewa imra'atul azizi tirawidi fataha an nafsihi a qad shagafaha hubba. Suna cewa imra'atul azizi, haƙiƙa matar sarki wato ta nemi yaron gidanta a kankin kansa, amma ku yi mata uzuri, qad shagafaha hubba, ai ƙaunar Yusufa ne ta mamaye zuciyarta, ƙaunar Yusufa ce ta lulluɓe zuciyarta baki ɗaya. To wannan magana tana kaiwa tana komowa, ita Zulaikha ba ta san me yake faruwa a cikin Misira baki ɗaya ba. Ai ran nan an aiko ɗan aike zuwa ga Zulaikha, yaro ne ƙarami, yana zuwa, ai kawai kafin a sallami yaro a bashi aikensa, ai yaro sai ya saɓi waƙa yana imra'atul azizi tirawidi fataha an nafsihi qad shagafaha hubba. A'a, ai Zulaika ta kawo kai, kawai sai ta ji wannan waƙa a bakin wannan yaro, ta ce kai, maimaita wannan waƙar na ji. Ai yaro sai ya ƙara maimaita waƙa, imra'atul azizi tirawidu fataha an nafsihi qad shagafaha hubba. Sai ta ce to haka aka yi, shikenan. Ta ɗauki saƙo ta bashi. Bayan ya fita, ai Zulaika kawai ta zo ta samu mijinta, ta ce ina neman wata alfarma. Ya ce wata alfarma kike nema? Ta ce ina so na haɗa wata walima, walima nake so na haɗa, amma waliman nan ina so a tattaro min 'yan matan Madina, a Misira kai, da zawarawan Misira da matekun aure, ina so zan haɗa gagarumar walima. Sarki ya ce to shikenan, ai sai a gaya wa mai sanarwa ya ba da sanarwa. Ai wato aka ba da sanarwa, wannan ya ji sanarwa, kowa ya isar da sanarwa ga matarsa. Zulaika ta haɗa gagarumar walima a gidanta, sai ta ɗauko musu kankana sai ta zube. A wata ruwayar aka ce wato kabewa ta zube. Sai ta ɗauko ainihin wuƙa sai ta ba wa kowace daga cikinsu, ta ce ina so a yanka mun wannan, za a yi ainihin walima. Ana cikin aikace-aikacen yanke-yanke na waɗannan kaya, Annabi Yusufa yana ɗakinsa a zaune bai san me ake ba. Ai kawai sai Zulaika ta zo ta ce ya Yusufa, na shirya walima, Mata sun zo suna aiki, amma ba za ka je kai musu ainihin sannu da aiki ba. Kamar ni na haɗa walima ana aiki, ba za ka yi sannu da aiki ba. Annabi Yusuf ya ce ban sani ba. Ta ce to kaga, ɗau kayan nan sa. Annabi Yusufa ya ɗauki kaya na irin gidan sarauta ya sa a jikinsa. Annabi Yusufa ya ɗau belet ya sa, irin ɗamara kenan, ya haɗa jikinsa. Annabi Yusufa yana fitowa, mata sun sunkuyi da kansu ƙasa suna aikace-aikace. Annabi Yusufa yana fitowa ya ce kai, sannan ku da aiki. To a ƙa'ida idan kanka yana ƙasa kana aiki, sai aka yi ma sannu da aiki, baka san me maganar ba, baka san me muryar ba, za ka ɗaga kai don ka ga wane ne yake ma sannu da aiki. To wannan tasa matan Misira suna ɗaga kansu, ai kawai sai suka ga Annabi Yusufa. Ai suna ganin Annabi Yusufa, ai sai suka shagala da yayyanke hannayensu akan yanke wannan kabewa ko wannan kankana. Ai Allah sai yake ba mu labari a cikin Alƙur'ani: falamma ra'ainahu akbarnahu wa qulna hasha lillah ma haza basharan in haza illa malakun karim. Ai falamma ra'ainahu, suna ganin Annabi Yusufa, ai sai suka dinga yanke hannayensu, wa qaddana aydiyahunna, suka dinga yayyanke hannayensu, wa qulna hasha lillah, suka ce kai, tsarki ya tabbata ga Allah, ma haza basharun, wannan ba mutum ba ne ba, in haza illa malakun karim, wannan sai dai mala'ika ne, mala'ikan ma mai girma ba na baya baya ba. Saboda me? Saboda kyan Annabi Yusufa da suka gani, suka dinga yayyanke hannayensu. Annabi Yusufa kawai sai ya wuce. Yana wucewa, ai Zulaika kawai sai ta fito, ta ga mata sun shiɗe, mata sun shiga hali, wata ta suma, wata ta shiɗe, wata ta kwanta ta yi ɗaiɗai, wasu kuma suna yayyanke hannayensu, wasu suna faɗan albarkacin bakinsu. Ai Zulaika sai ta yi musu magana, ta ce kai, me kuke kallo ne haka? Ina matan Misira sun ɗimauce, matan Misira sun shiga hali. Zulaika ta ce kai, matan Misira, me kuke kallo ne haka? Ai ina, sai Zulaika ta daka tsawa mai ƙarfi. Ai sai wasu suka fara watsakewa, suka fara dawowa hayyacinsu. Ta ce kai, me kuke kallo ne ne? Suka ce ya Zulaika, wannan wani irin ma'abocin kyau ne, wannan wani irin kyakkyawa ne, tun da muke ba mu taɓa ganin mai kyau kamar wannan mutum ba. Wane ne wannan? Sai Zulaika ta ce to ku saurara, wannan da kuke ganinsa ai shi ne Yusufa, wanda kuke waƙa a kansa, kuke cewa ni na neme shi a kankin kansa. To wannan fa tun yana ɗan ƙarami yake a gidana, har ya kai munzalinsa a gidana yake, ya shiga ya fita, ya shiga ya fita, ina kallonsa sai da ya samu shekara da shekaru. Amma ku gashi na ɗan daƙiƙan mintuna kun kasa mallakar kawunanku a kansa. Suka ce kai, gaskiya Zulaika, ke mace ce mai juriya, mace ce mai juriya, wannan ai ba za a iya jure zamansa a gida ba ba tare da wani al'amari ya faru ba. Ta ce ku tashi ku tafi, duk na sallame ku, daga ku tashi ku tafi, na sallame ku. Ai bayan sun tashi sun tafi, wato sai ya zama da cewar Annabi Yusufa, Allah ya ƙara annabi daraja, Allah ya bar mu da annabi. To ai al'amarin ne, wato kai ya Rasulallahi, manzon Allah alaihi salatu wassalam, Yusufa kenan malam. Wannan fa ai ɗan kaɗan ne a cikin, wato in aka ce za a dinga buɗe komai ana bayanin yadda komai yake akwai, wallahi in ka ji sai kanka ya tsawa. Saboda me? Haka Allah ya zufinsa, zalika fadlullahi, wannan baiwar Allah ce, Allah ya zaɓi Annabi Yusuf ya bashi. Ai matan Misira ai suna komawa gidaddajinsu, ai kawai kowace mata sai ta ja ƙofa sai ta rufe gidanta.
Mai gida idan ya dawo sai ya ga gida a kulle, sai ya ce a'a, sai ya ƙwanƙwasa ƙofa, wai matar gidan nan ba ta nan ne? Sai ta ce yana nan, tana nan. Yusufa ne? A'a, ba Yusufa bane ba. To in ba Yusufa bane ba, ya je kawai, ba a buƙatarsa a gidan nan. A'a, mata ba sai suka dinga sallamar maza. Kai, in taƙaice, a wannan yanayi fa aure da yawa ya mutu a wannan lokacin. Kawai fa masu ɗan ƙarfi-ƙarfin wato zuciya ne daga cikin matan, idan ta buɗe gida, ga mai gidanta yana zaune na cin abinci, ga ta a kusa da shi, kawai sai ya ji mata tana, "Yusufa, Yusufa." Miji sai ce, "A'a, ke wane ne kuma Yusufa haka?" Sai ta ce, "Ai wani yaro ne a gidan sarki, kaji kaji kaji." Sai ce, "To kuma me shi kenan dan kaza?" Sai ta ce, "Ai baka gan shi bane ba, kai ka ga shi kuwa, ai kyakkyawa ne, ga kyan diri, ga kyan siffa, ga ida, ga hanci, ga idanunsa dara-dara, mai matsakaicin baki, mai hasken fuska, mai yalwar gashi, ga su baki, ga gashin gira, ga shi sambal yake. Ka gan shi kuwa? Ai ya fi ni wallahi ma sai na ka mun wani dusu-dusu, ka mun wani gizo-gizo, ka mun wani hatsa-hatsa. Shi ko ka gan shi yadda ka san glass, haka Yusufa yake." Sai ce, "Ke, ba fa na son wannan, in ba za ka iya ba ne ka sallama." Aure da yawa ya mutu akan Annabi Yusufa. A ina? A Misira. To wannan ta sa Annabi Yusufa kawai nan da nan sai Allah ya ɗaga darajar Annabi Yusufa a garin Misira. To yanzu ga Yusufa a garin Misira, ga matan Misira sun fituni da kyan Annabi Yusufa. Shi yasa malamai aka ce Annabi Muhammadu ya fi Annabi Yusufa kyau. To amma me yasa mata ba su fituni da shi annabi ba, amma ga Annabi Yusufa can da bai kai Annabi Muhammadu kyau ba, amma mata suna fituntunuwa da shi? Aka ce eh, dalili ɗaya ne. Dalilin shi kyan Annabi Yusufa ai ba shi da kwarjini a kyan, amma shi kuma mai gidanmu ga kyau ga kwarjini, alaihi salatu wassalam. Shi yasa shi gashi kyakkyawa, kana son ka kalle shi amma ba za ka iya haɗa ido da shi ido da ido ba. In ka kalle shi kawai sai kai ƙasa da kanka. Saboda me? Saboda wannan kwarjinin. To shi Annabi Yusufa ga tsantsagwaron kyan amma ba kwarjini. Shi yasa ai wani ya taɓa cewa ai an ce annabi yana da kyau, yana da kwarjini, yana da kaza, ba a iya haɗa ido da shi kaza. Ya ce ni zan je in haɗa ido da shi ido. Aka ce a'a. Ai wata rana sai aka yi wani irin wato taho mu gamu, annabi ya shawo kwana misali, shi ma mai wannan ikirarin ya sha kwana. Ka san ana irin wannan, ka shawo kwana, mutum ya shawo kwana, baka san da shi ba, bai san da kai ba. A irin wannan haɗuwas, ai suna haɗuwa, da ya kalli annabi, kwarjinin annabi yadda ki zuciyarsa, ai zuciyarsa sai pat pat pat, tana neman fasa makirji, ya ɗimauce ya ki. Sai annabi ya ce, "Kai, sannu sannu sannu." Annabi sai ya dafa zuciyarsa ya ce, "Kai, wannan fa ba wani basarake bane ba, ba wani mai mulki bane ba wanda zai ɗaga hankalinka, ka yi sannu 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 sannu." Ai daga nan sai ya sallama cewar Annabi Muhammadu ba a iya haɗa ido da shi, ba a gaba da gaba da shi. To shi yasa malamai suka ce shi Annabi alaihi salatu wassalam kyansa akwai kwarjini, amma shi Annabi Yusufa ga kyan amma kuma kwarjinin irin wannan a'a, nasa ya taƙaita. Saboda me? Allah ya bambanta shi da Annabi alaihi salatu wassalam. To shi yasa yanzu ga Annabi Yusufa a cikin garin Misra, ga matan Misra sun fitini da Annabi Yusufa. Mata wasu aurensu ya mutu, wasu sun yi kaza, wasu kaza, wasu kaza. Ba fa a tone-tone fa, ɗan lulluɓawa ake, ana ɗan sayawa irin halin da matan Misra suka shiga. To wannan ta sa Annabi Yusufa ganin haka sai kuma fa lissafi ya canza. To a nan za mu kwana.
Ga matan Misira, ga Annabi Yusufa, ga Zulaika, ga sarkin Misira. To yaya za a yi? Menene kuma zai faru? Ita Zulaika ta neme shi, matan Misira ga halin da suke ciki, shi kuma Annabi Yusufa bai san halin da matan Misira suke ciki ba, shi kuma Allah dai ya ƙara mana ƙaunar Annabi. Allah ya bar mu da Annabi. A zama na gaba za mu ji yaya aka kasance da Annabi Yusuf a cikin Misira. Allah ya bar mu da Annabi. Allah ya wadata mu da ƙaunar Annabi alaihi salatu wasalam. Allah ya cika zuciyarmu da ƙaunar Annabi. Allah ka sa in an gan mu a tuna da Annabi alaihi salatu wasalam. Da wannan kalmomi nake cewa aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.